Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa sabon Firaministan Canada Mark Carney ya yi watsi da harajin da Amurka ta sanya wa ƙasarsa da kuma barazanar Donald Trump na mayar da Canada ta zama jihar Amurka ta 51. Amurka da Rasha sun buƙaci a gudanar da wani taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattauna tashin hankalin da ke ƙara ƙamari a Siriya. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta PDP ta yi ƙarin haske dangane da dalilan da ya sa ta ɗage taron kolin jam'iyyar da a daidai lokacin da ake ganin rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar na ƙara ƙamari. To ko hakan zai tasiri kan yunƙurin ɗinke barakar da ke jam'iyyar?
Har yanzu manyan mukarraban wannan jam'iyya ta PDP ba su samu bakin zaren ba ne. Ina ga suna jin tsoron kar a je taro, taron ya bantse ba a cimma wani abu a zo a gani ba.
Masana harkokin diplomasiya sun fara tsokaci akan yunkurin shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama na daidaita dangantaka da ƙasashen ƙungiyar IAS da suka balle daga ƙungiyar ECOWAS. To ko ana ganin wannan yunkuri zai haifar da sakamakon da ake buƙata?
Hanya ce mai ɓullewa. Abu guda yake iya kawo mata cikas: idan aka ce wa'annan ƙasashen su dawo cikin ECOWAS, ba za su dawo ba. Hanyar da aka bi yanzu, a yanzu ba za su dawo ba. Muddin wa'annan sojoji suna sanye da kaki kuma su ne shugabannin ƙasashen.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda 'yan ƙasar ke kokawa kan matsalar ƙarancin man fetur da ke addabar ƙasar a halin yanzu. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Sabon Firaministan Canada Mark Carney ya yi watsi da harajin da Amurka ta sanya wa ƙasarsa da kuma barazanar Donald Trump na mayar da Canada ta zama jihar Amurka ta 51. Da yake jawabi a gaban magoya bayan sa, Mr. Carney ya ce zai tabbatar da cewa jam'iyyar ta ci gaba da tsayawa tsayin daka kan shugabancin da aka gina akan adalci.
Canada never, ever will be part of America.
Ya ce Canada ba za ta taɓa zama wani ɓangaren Amurka ta kowace siffa ba. Ba mu muka tsokano wannan faɗan ba, amma mutanen Canada ko da yaushe a shirye suke idan har wani ya nuna musu yatsa. A yau harajin da China ta kakaba wasu kayayyakin amfanin gona na Amurka ya fara aiki, lamarin da ke nuni da karuwar takun sakar kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya.
The Chinese Finance Ministry has sent out a statement. They
Wakiliyar BBC ta ce ma'aikatar kuɗin China ta fitar da sanarwa cewa ta ƙara kashi 15% cikin 100 kan kaji da alkama da audugan da ake shigowa da su daga Amurka. Tun komawarsa mulki dai a watan Janairu, Mr. Trump ya ƙara haraji kan kayayyakin manyan abokan hulɗar kasuwancin ƙasarsa da suka hada da China da Canada da kuma Mexico. Wani babban jami'in Amurka ya shaida wa manema labarai da ke tafiya tare da sakataren harkokin wajen Amurka zuwa Saudiya cewa Donald Trump ya ce yana da yaƙinin cewa Ukraine a shirye take ta ci gaba da batun shirin tsagaita wuta da Rasha. Marco Rubio da mai ba wa shugaban Amurka shawara kan harkokin tsaro Mike Waltz za su tattauna a Jidda da takwarorinsu na Ukraine gobe Talata. Jami'in, wanda ya buƙaci a saka sunansa, ya ce ganin yadda Kiev ta aike da manyan ministoci zuwa tattaunawar wato alama ce da ke nuni da ta ɗauki tattaunawar da muhimmanci. Hakan na zuwa ne dai yayin da Mr. Trump ke ƙara matsawa shugaba Volodymyr Zelensky lamba da ya amince da buƙatarsa ta tsagaita wuta da Moscow cikin gaggawa. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin ƙasar Argentina ta ayyana zama makoki na kwanaki 3 bayan da hukumomin ƙasar suka ce adadin mutanen da suka mutu a ambaliyar ruwan da aka yi ranar Juma'a ya kai 16. Cikin waɗanda suka mutu har da wasu ƙananan yara mata biyu da mai shekara 1 da kuma wata mai shekara 5 da haihuwa. An yi ruwan sama da akan samu a shekara guda cikin 'yan sa'o'i kaɗan, inda ya mamaye dukkan unguwannin da ke yankin Bahia Blanca, wani gari mai tashar jiragen ruwa a kudancin lardin Buenos Aires. Ambaliyar ta kuma katse wutar lantarki a yawancin yankunan da ke gabar tekun. Amurka da Rasha sun buƙaci a gudanar da wani taron gaggawa na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a yau Litinin domin tattauna tashin hankalin da ke ƙara ƙamari a Siriya. Hakan da ya biyo bayan kisan da aka yi ne a 'yan kwanakin nan na ɗaruruwan fararen hula a lardunan Latakia da Tartus da ke gabar tekun Siriya. Shugaban riƙon ƙwarya na Siriya Ahmed Al-Shara ya ce zai kafa wani kwamiti na zaman kansa wanda zai binciki kashe-kashen.
فلن يكون هناك أي شخص فوق القانون.
Ya ce babu wanda ya fi ƙarfin doka, kuma duk wanda aka samu da jinin 'yan Siriya a hannunsa zai fuskanci hukunci cikin gaggawa. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni.
Sabon Firaministan Canada Mark Carney ya yi watsi da harajin da Amurka ta sanya wa ƙasarsa da kuma barazanar Donald Trump na mayar da Canada ta zama jihar Amurka ta 51. Da yake jawabi ga magoya bayansa, Mr. Carney ya ce zai tabbatar da cewa jam'iyyar ta ci gaba da tsayawa tsayin daka kan shugabancin da aka gina kan adalci. Mr. Carney, wanda tsohon shugaban bankin Ingila ne, ya lashe zaɓen da jam'iyyar Liberal ta gudanar domin maye gurbin jagoranta, wato Justin Trudeau. Ga rahoton Raliya Zubairu.
In first place, the next Prime Minister of Canada, Mark Carney, with 100.
Yadda shugaban jam'iyyar Liberal mai mulki a ƙasar Canada, Sachin Mehra, ya sanar da sakamakon kuri'ar da aka kaɗa domin zaɓar sabon shugaban jam'iyyar ta Liberal, inda Mark Carney ya lashe kuri'u 131,674, wato kashi 85 cikin 100 na kuri'un da aka ƙirga kenan. Wannan dai wani sakamako ne da ya bada mamaki idan aka yi la'akari da cewa Mark Carney mutum ne da bashi da gogewar siyasa, saboda ba a taɓa zaɓarsa a matsayin ɗan majalisa ba, ballantana riƙe mukamin siyasa a majalisar ministocin ƙasar. Sai da abin da ke faruwa a makwabciyar Amurka a makonnin baya-bayan nan ya sa harkar siyasar ƙasar ta ɗauki sabon salo, bayan da shugaba Donald Trump ya sanya wa ƙasar haraji kan kayayyakin da take shigowa da su cikin Amurka, tare da barazanar mai da ita jihar Amurka ta 51. Sai dai a jawabin da ya yi wa magoya bayansa, Mr. Carney ya ce hakan wani abu ne da ba zai taɓa bari ya faru ba.
Canada never, ever will be part of America in any way, shape, or form. We didn't ask for this fight.
Ya ce Canada ba za ta taɓa zama wani ɓangare na Amurka ta kowace hanya ko siffa ba. Ba mu ne muka nemi faɗa ba, amma al'ummar Canada koyaushe a shirye suke su yi fito na fito ga duk wani da ya tsokani faɗansu. A don haka ya kamata Amurkawa su san cewa ko a harkar kasuwanci da wasan hockey, Canada ce a gaba. Ana kyauta zaton Mr. Carney ya sanar da gudanar da zaɓen gama gari cikin sauri, duk da cewa tazarar da ke tsakanin jam'iyyarsa da ta 'yan hamayya masu ra'ayin riƙau na raguwa. Amma kuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa har yanzu su ne kan gaba. A makonnin da suka gabata dai, jam'iyyar ta Liberal ta nuna kamar ba za ta taɓuka wani abin a zo a gani ba bayan shafe wa'adi uku kan mulki, sakamakon fushin da al'ummar ƙasar suka nuna kan tsadar rayuwa, amma a yanzu jam'iyyar na ganin wata dama ce ta samu akan yadda za ta inganta kimarta a idon 'yan ƙasar, musamman kan batun da ya shafi 'yancin ƙasar ba tattalin arziki ba.
A gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar PDP mai adawa a ƙasar ta yi ƙarin haske dangane da dalilan da ya sa ta ɗage gudanar da taron kolin jam'iyyar da aka shirya gudanarwa a ranar 13 ga watan Maris ɗin nan zuwa 15 ga watan Mayu. Tuni dai bayanai suka nuna cewa wasu 'yan jam'iyyar sun fara gunaguni ta ƙarƙashin ƙasa ganin yadda ake ta ɗage wannan taro da ake gani zai iya zama matakin warware ɗimbin rikice-rikicen da suka dabaibaye jam'iyyar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Jam'iyyar ta PDP ta ce ta ɗage gudanar da taron da aka shirya gudanarwa a ranar 13 ga watan Maris ɗin da muke ciki saboda rashin kammala zaɓen shugabancin jam'iyyar a wasu jihohi da kuma ƙananan hukumomi da mazaɓu, musamman a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar a Najeriya, ya kuma yi ƙarin bayani.
Akwai zaɓuɓɓuka da ba a yi su ba waɗanda dole ne a yi su kafin wannan zaɓen, kuma sun zo daidai da wannan lokaci da za a yi wannan taron, ko kuma aka sa ran za a yi wannan taron 13 ga watan uku kenan. Ɗaya daga cikin zaɓuɓɓukan ya haɗa da zaɓen kudu maso gabas, wanda shine kusan yake cin mana tuwo a ƙwarya, kusan yan uwan shi da ai kamata a yi su tare duk an riga an yi su, shi sai muka lura da wannan muka ce to sai a ɗaga zuwa watan Mayu.
To amma ba kwa gani ci gaba da ɗaga wannan zama zai ci gaba da shafar tasiri da kuma kwarjinin jam'iyyar taku?
Eh, wannan zauren bai iya ɗinke duk matsalolin jam'iyya. Shi yasa ake da kwamitin gudanarwa wanda mu ne ke gudanarwa. Saboda haka kuma muna nan muna abin da ya kamata mu yi. Ko ɗaga wannan taron zuwa 13 ɗin, wanda shi ɗin aka sake ɗagawa yanzu, da yawun zauren gwamnoni ne wanda aka yi a ƙasan Iyamurai a jihar Delta in Katuna. Kuma bayan an yi tuntuɓa da shawarwari, ma'ana su BOT ɗin kenan da gwamnan da zauren gwamnoni da ainihin ita NEC ɗin karan kanta.
Tuni dai wasu rahotanni ke cewar ɗagewar ba ta yi wa wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar daɗi ba, musamman ma waɗanda ke zargin hakan tamkar wata dabara ce da shugaban jam'iyyar Ambasada Damagun ke amfani da ita wajen tsawaita wa'adin mulkinsa.
Wani zargi da Ibrahim Abdul ɗin, mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na PDP, ya musanta.
Kundin tsarin mulki ya riga ya tanadar masa da wa'adin da zai yi akan kujera na babu iyaka da aka riga aka yanke na idan ya karɓi riƙon ƙwarya misali, wanda shine zai kai mu har zuwa watan Disamba na ƙarshen shekarar nan. Abu ne kawai dai in bai yi daidai da yadda aka shirya shi ba, dole a sake ɗaga shi. Ko so 100 aka ɗaga shi, sai dole mun samu shi, mun kawo shi da maslaha ya daidaitu da lokacin da ya kamata a yi. In ba haka ba za a bar abin nan baya.
To ko ta wace fuska ɗage wannan taro zai shafi tasiri da yunkurin da jam'iyyar ta PDP ke yi na ɗinke barakar da take fama da ita? Tambaya kenan da na wa Farfesa Abubakar Kari, malami a Jami'ar Abuja da ke Najeriya.
Daga wannan taro bai zo da mamaki ba. Ina ga abin da ya faruwa shine har yanzu manyan mukarraban wannan jam'iyya ta adawa ta PDP ba su samu bakin zaren ba ne. Ina ga suna jin tsoron kar a je taro, taron ya bantse ba a cimma wani abu a zo a gani ba. Ci gaba da rashin sasanta wannan rikici da kuma sanin makomar jam'iyya. Tunda ai shi wannan taro babban abin da ake tsammanin zai cimma shine ya sama mata a samu matsaya a game da shugabancinta.
Ɗage taron da yana zuwa ne a daidai lokacin da rikicin da ke cikin jam'iyyar ke ci gaba da ƙara kamari. A baya-bayan nan ma dai an jiyo yadda shugabancin jam'iyyar na yankin kudu maso kudancin Najeriya ya kalubalanci shugabancin jam'iyyar na ƙasa tare da zarginsa da wuce iyakarsa wajen kafa musu shugabancin riko na jam'iyya, suna masu nanata cewar babban taron da aka gudanar a Kalaba su ne shugabanninsu kuma su ne halattattu. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa sai mu je ga batun tsaro duk dai a Najeriya, inda ƙungiyar makiyaya ta ƙasa wato Miyetti Allah ta yi ƙarin haske game da harin da wasu 'yan bindiga suka kai wa shugabanta na jihar Kwara, Alhaji Abubakar Idris, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa. Wannan dai ba shine karon farko da 'yan bindiga ke kai hari wa 'yan kungiyan ba, kamar yadda za mu ji a rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Daga cikin hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa wajen hallaka shugabannin ƙungiyar ta Miyetti Allah na baya nan shine harin da ya yi sanadiyar mutuwar shugaban ƙungiyar a jihar Kwara. Baba Usman Gandarma shine shugaban ƙungiyar ta ƙasa ta makiyaya ta Miyetti Allah, ya muni ƙarin bayani game da faruwar wannan lamari.
Kamar misalin ƙarfe 11:30 sai aka kira ni da waya ake bani labarin 'yan bindiga sun je sun kwanta kofan gidan shi Idris Abubakar. Ya zo shiga gida da mota, aka buɗe maruta, aka faffasa mar kai, aka yi kace-kace da shi, aka ɗaura wasa, aka yi jana'izansa a cikin garin Ilori. Ire-iren irin wayannan agogon cikin 'yan watanni, wato wannan na biyu kenan bayan ga abin da ya faru da shugabanmu na jihar Katsina. To yanzu kuma gashi shugaban kuma na jihar Kwara shi ma wani la'i ya same shi. Kuma in ka duba akwai irin wayannan agogon ba sabon abu ba ne a gare mu.
Kamar akwai wata ƙungiya da kuke zargi da gudanar irin wannan miyagun ayyuka kan 'ya'yan ƙungiyar ku?
Eh to, da yake har yanzu ba wani bincike aka yi gamshashe wanda aka tabbatar ga wanda suka aikata abun ba. To a yanzu dai muna ɗauka dai 'yan bindiga ne. Me ya faru? Me ya dalilin da yasa aka aikata? Allahu ya lamu. Har ma bacewan shi mataimakin shugabanmu na ƙasa wanda aka yi kusan kamar shekara 2, duka agogowa ne wanda sun faru, ba mu san dalili ba, ba mu san suwa suka aikata ba. Har yanzu dai hankalinmu yana nan, mun dogara ga binciken jami'an tsaro.
Kamar zuwa yanzu me kuke so takamaimai ku ga gwamnati ta yi kan irin wannan kishin gilla da ake ma 'yan ƙungiyar ku?
Eh to, kaga abin yana yawa. A jihar Kogi wannan abin ya faru da mu, yanzu ga jihar Kwara ta shigo, a jihar Katsina ya faru da mu, a jihar Nasarawa ya faru da mu, Adamawa da su Taraba duka ana ɗauki ɗaiɗai a ire-iren shugabanninmu. To kaga wannan abu ne wanda yana da matuƙar tashin hankali da ɗimuwa. Kowane shugaba kenan yanzu kaga yana tsorace inda yake.
Daga ɓangaren hukumar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Kwara, SP Ade Turji Adeyemi, babbar jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar a jihar ta Kwara, ta tabbatar da faruwar lamarin, tana cewa.
A report was moved to the DPO Okeoyi. The resident falls under Okeoyi division. So they received a
Rahoton da ya zo ma DPO shine mazamna wannan yanki da kimanin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12 na daren jiya cewa an samu haɗarin harbe-harbe. A lokacin da 'yan sanda suka isa wurin, sun tarar da gawar margayin shugaban ƙungiyar cikin motar shi, inda wasu da ba a san ko su wane ne ba suka mishi kwanton ɓauna.
a lokacin da yake ƙoƙarin shiga gida. Sun halbe shi suka kuma tsere. Lokacin da 'yan sanda suka isa wurin, sun garzaya da shi zuwa asibiti mafi kusa kuma aka tabbatar musu da cewa ya mutu. Aka ajiye gawa a wurin ajiye gawa na babbar asibiti. Zuwa yanzu dai babu wanda aka kama kan wannan lamari, amma ana ci gaba da gudanar da bincike. Duk lokacin da 'yan bindigar suka fara yi ma 'yan wannan ƙungiya ɗauki ɗaiɗai, shugabannin jihohi na wannan ƙungiya ta Miyetti Allah akalla guda biyar ne aka hallaka bayan wanda aka ɗauke kuma har yanzu babu ɗuriyar shi. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin dai kun ji cewa sabon Firaministan Canada ya yi watsi da harajin da Amurka ta sanya wa ƙasarsa da kuma barazanar Donald Trump na mayar da Canada jihar Amurka ta 51. Masana diplomasiya sun fara tsokaci kan yunkurin shugaban Ghana John Dramani Mahama na ɗinke barkar da ke tsakanin ƙasashen ƙungiyar AES da suka fice daga ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS. Ranar Asabar ne shugaban ya fara ziyara a Mali, inda a jiya Lahadi ya je jamhuriyar Nijar. Kana nan gaba a yau zai wuce Burkina Faso, inda yake tattaunawa da shugabannin mulkin sojan ƙasashen. Alkasim Abdulrahman mai sharhi ne kan al'amuran diplomasiya da tsaro a jamhuriyar Nijar, ya kuma shaidawa Imam Saleh yadda ake kallon lamarin.
To ina ga sai a kalle shi wannan yunkuri ta hanya biyu. Na ɗaya dai, shi shugaban ƙasa Ghana a matsayin shi na magajin Kwame Nkrumah, wanda kusan ya yi ƙoƙarin ganin ƙasashen Afirka sun haɗu a matattara guda, an samu ma ƙasa guda ta Afirka gaba ɗaya. Kenan kaga daidai ne dangance da tarihin Ghana, kuma hakakin ya zo daidai saboda ya bambanta da siyasar wanda ya gada na shi na Akufo Addo, bisa matsayin da ya ɗauka bisa har wannan rabuwar ta zo ta faru. Na biyu kuma, kaga duka cikin ƙasashen nan na Afirka ta Yamma, ana iya cewa ƙasar shi ce ta farko da ta amince ma da AES a matsayinta na ƙungiya, saboda shi daga hawan shi ya naɗa jakada na musamman wanda zai wakilci ƙasar shi a cikin ƙungiyar. Wannan kuma yana zawa a wani lokaci wanda su ƙungiyoyin ƙungiyar AES sun naɗa su ma mai shiga tsakani saboda a tattauna na rabuwarsu da ECOWAS. Kaga akwai magana ta kuɗi na bai ɗaya da ECOWAS za ta hiddawa. Magana zarga-zarga, akwai maganganu da dama wanda suke da muhimmanci ga ɓangarorin ƙasashen. Cikin ECOWAS gaba ɗaya, in ka hidda Najeriya, ƙasa ta biyu da take da tattalin arziki ita ce Ghana. Kenan aka samu wani shugaba na wata ƙasa muhimmiya haka kuma ya zo da dattako, to abin zai taka rawa ta musamman, kuma kana ga irin karɓar da ake mishi a ƙasashen da yake ziyarta na su ƙasashen ISA. Kenan watakila wani abu zai biyo baya mai mahimmanci ƙwarai.
Da yake kowa ya san abin da ya faru a baya, a dangantaka ta yi tsami tsakanin su waɗannan ƙasashe da kuma ƙungiyar ECOWAS, har aka zo aka shata layi aka yanke hudar diplomasiya da ta kasuwanci. Kana ganin wannan yunkuri na shi shugaba John Dramani Mahama na Ghana zai iya kaiwa ga gaci?
Abin da na sani, ko ana so ko ba a so, ko an yarda ko ba a yarda ba, da ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar IS sai sun zamna tare, musamman ɓangare guda biyu ko uku: magana tattalin arziki, magana zarga-zarga al'umma da magana tsaro. Ƙungiyoyin wannan ƙasashen guda biyu sai sun zauna tare, sai sun yi aiki tare, su gudu tare su tsira tare, kuma in ba su gudu tare ba, ba za su tsira tare ba.
Ko da yake abubuwa ba su fito fili ba, amma wasu na ganin babu mamaki idan akwai hannun ECOWAS a yunkurin shi shugaba John Dramani Mahama na ganin an zo an ɗinke wannan baraka.
Ba zai bani mamaki ba, amma na san ko ECOWAS na da hannu ko ba ta da hannu, in aka cimma wata riba za ta fa'idanci ECOWAS kuma za ta fa'idanci IS. Kenan saboda haka sulhu alheri ne. Kaga a baya ai shi shugaban Senegal yana ɗaya daga cikin wanda aka ɗora ma nauyin ya ga ya tunkari wa'annan ƙasashen an samu wata maslaha. Abin nashi ya gaza cimma gaci. Kenan wannan lacizon da aka samu da cizon taka wannan ta shugaban ƙasar Ghana tana iya fa'idantuwa kowa, hanya ce mai ɓullewa. Abu guda yake iya kawo mata cikas: idan aka ce wa'annan ƙasashen su dawo cikin ECOWAS, ba za su dawo ba. Muddin wa'annan sojoji suna sanye da kaki kuma su ne shugabannin ƙasashen.
Alkasim Abdulrahman kenan mai sharhi kan lamuran diplomasiya da tsaro a jamhuriyar Nijar.
To da muka nufi jamhuriyar ta Nijar, yayin da aka shafe kwanaki da dama ana fama da matsalar ƙarancin man fetur. Kamfanin man fetur na Nijar wato Sonidep ya alakanta yanayin da wasu manyan abubuwa guda biyu. Sai dai 'yan ƙasar na nuna damuwa kan yadda suke ganin ana samar da man fetur tare da tace shi a cikin ƙasar, amma duk da haka ya gaza biyan bukatunsu. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Matsalar ta ƙarancin man fetur a ƙasar dai ta Nijar na ci gaba da yaɗuwa kamar wutar daji. Daga arewacin ƙasar, inda mazauna yankunan irin su Arlit da Agadas suka koka da yadda suka ce suna sayan lita ɗaya ta man a sefa jaka 2.5 zuwa jaka 3. Matsalar ta gangaro zuwa yankin Tawa, ta ratso sauran yankunan, har yau ga ta birnin Yamai. A birnin na Yamai an kwashe kwanaki ana fama da ƙarancin mai, lamarin da ya haifar da dogayen layuka a gidajen mai tare da ƙara nuna damuwa tsakanin masu amfani da shi. Sai dai a wata hira da gidan talabijin ta ƙasa RTN, daraktan kula da kasuwancin mai a kamfanin dillancin man fetur na ƙasar Sonidep, Ma'azu Ummana Abubakar, ya bayyana manya-manyan dalilai biyu da ya ce su ne Ummul aba'isa faɗawar ƙasar cikin wannan matsala, yana cewa.
De fraude. Ce qui fait que aujourd'hui nous sommes face à la vraie consommation du pays.
Ya ce yaƙi da fasa ƙwabri da jami'an tsaro ke yi ya rage kwararowar man daga makwabciyar ƙasa, wanda a baya kashi 40 zuwa 50 na man da ake amfani da shi na kasuwar bayan fage ne. Sai ɓangare na biyu da ya ce kamfanin tatar mai Soraz na samar da tankoki 23 zuwa 25 a kullum ga Sonidep, yayin da ya mai kaɗai ke buƙatar tanka 25 zuwa 26 a kowace rana. Inda ya ƙara da cewa an kista buƙatar ƙasa tsakanin tankoki 45 zuwa 50 a kowace rana. Sai dai 'yan ƙasar da dama na ganin ba dalili ba ne ga ƙasar da ke da mai da matata a ce ana fuskantar wannan matsala, kamar yadda wasu suka bayyana mana.
Mu a harkar nan ya fara ba mu tsoro. Muna da mai, muna da rafini. Me ya ake nan abu? Ba waje ake fito da shi ba ce ma kuma alhali wannan situation mu ba mu san shi ba a shekara 10 nan. Mu ba mu san wannan harkar nan ba. Mun kwana biyu harkar nan vraiment gwamnati diba. Ya san menene wurin matsala ba. Gwamnati gaskiya samu solution harkar nan.
In aka ce ana samun rashin mai a gidajen mai, abubuwa da yawa za su tsaya. Wasu ma za su kasance ayyukansu za su tsaya kwata-kwata. Ban mu ganewa a ce ƙasarmu yau muna da mai, kuma a wayi gari a ce yau akwai matsalan mai. Kaga bai kamata ko lokacin da ma ban mu da mai a ƙasar nan. Mun ga man da ake kawowa daga ƙasashen waje, ba a taɓa samun irin wannan matsala ba.
Dole ne sai su ma sai sun ƙara samo mai inda za su ɗaukowa daga can Soraz. Kenan ya kamata a ce an samu ƙarin motoci da za su ɗaukowa daga can Soraz, tun da wagga hanya an liƙe ta. Muna fatan cewa nan da kwana 2 Soraz ta ƙara mayan motoci da ke ɗaukan mai don su samu su shiga cikin ƙasar mu Nijar har su kawo nan babban birnin Yamai, don saboda mutane a samu a ce an yi maganin shi. Ba daga Soraz kaɗai take sayan mai ba, kenan sai ai niyya a kawo shi don saboda ai maƙyan ƙasa maganin wagga matsala.
Wannan ƙarancin man fetur ya bayyana ƙalubalen da ɓangaren makamashi ke fuskanta a ƙasar. Sai dai yayin da ake ci gaba da ganin dogayen layuka a gidajen mai, 'yan ƙasar na fatan ganin man da aka sanar cewa an yi oda daga waje zai zo cikin gaggawa don sassauta raɗaɗin yanayin da ake ciki.
A gaida Tchima Illa Issoufou. Yanzu kuma sai mu koma Najeriya, inda fasinjojin motocin sufuri suka bayyana damuwarsu akan abin da suka kira rijiya ta ba da ruwa guga ya hana da masu motocin haya ke musu ta hanyar kin rage farashin sufuri duk da raguwar farashin litar man fetur da aka samu a ƙasar. Fasinjojin da sun kuka kan yadda suka ce hakan ya shafi ɓangarorin rayuwarsu da dama, musamman tafiye-tafiye zuwa wuraren sana'o'i da kasuwanci. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Tun bayan da gwamnatin Najeriya ta cire tallafin mai a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, farashin sufurin ababen hawa ya karu, inda sannu a hankali aka ci gaba da samun karuwar kuɗin mota ga fasinjoji masu tafiya tsakanin jihohi da garuruwa ko zirga-zirga mai gajeren zango. To amma kuma daga watan Janairu zuwa wannan wata na Maris, farashin man fetur ya ci gaba da sauka sakamakon matakan da matatar Dangote ta ɗauka na saukar da shi, abin da ya sa kamfanin man fetur na ƙasa na NNPCL ya bi sahu. Amma duk da wannan ragin da aka samu, har yanzu direbobin motocin sufuri ba su rage ko kwabo ba daga kuɗin da suke amsa a hannun fasinja. Ga abin da waɗannan fasinjojin daga jihar Sokoto da birnin tarayya Abuja suka shaida min.
Da nan zuwa dole kaina yanzu abin da muka hau mota kusan ₦14,000 zuwa dole kaina. Sannan kaga ina hawan mota daga nan ina zuwa irin nan Zamfara Gusau misali. Daga Sokoto zuwa Zamfara Naira 7,500. Shi dai fasinja mai shiga mota gaskiya in ce ma ya ga ragi to bai haɗa bai gaskiya ba. Amma dai yawanci ƙari ma sun ka ci gaba da yi wala.
Ni fasinja ne, ina hawa mota daga Jabi zuwa Labkan. Za mu ga an rage kuɗin mai, amma mu kuma gashi kuɗin mota bai sauka ba. Da daddare ma wani direban yana iya gaya ma daga Labkan zuwa Jabi 500, kuma gashi mai ya sauka, amma kuma direbobi ba su rage kuɗin mota ba, amma ba mu san matsalar daga ina ba ne.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin 'yan union na ƙungiyar direbobin fasinja ta ƙasa NURTW reshen jihar Sokoto, ga kuma abin da ma'ajin ƙungiyar Alhaji Buhari Abubakar Sokoto ke cewa.
Direba yanzu in yayi lodi ya sha mai da ya tayi kan ya kai Guso ya ce zai ƙara mai, yana yiwa ya isko shi kamar farashin da yake sha ne da haka zai sha ne. In ya je wani wuri gaba kuma haka ne. In ya je tunda ba zai sha mai wanda zai tayi daga nan ya je Abuja ba, dole sai ya tsaya ko Zaria ko Kaduna ko Gusau ya sha mai.
To in ka lura daga baya kuma farashin ya yi ta sauka, har yanzu ba ku ga wani dan abu wanda ya rage wanda ya kamata a ce kuma kun ɗauki wani matakin nuna cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba?
Ai kwalliya tana biya, kamar yanzu idan an daidaitar da farashin mai, to wannan kaga mu dole na mu ko mu san me ya kamata mu yi mu dawo da farashi ya dawo ƙasa.
In ka ce sai farashin ya daidaita, kamar me kake nufi da haka?
Kamar ni yanzu misali in sha mai AA Rano guda ne, ga gidajen mai nan da yawa, inda ka je hizan inda ka sha nan haka za ka sha ne wani wuri. Kaga farashi ya daidaita kenan. Amma wannan ya ce ya sai da nashi ₦990, wannan ya ce ya sai da nashi ₦1,000 da naira 20. Kaga akwai matsala.
To yanzu kamar wani albishir ne za ku iya yi ma fasinjoji nan gaba na cewa za su ga sauyi?
Abin da za mu yi musu albishi, kamar yanzu shi Dangote ya ce ya mai ya dawo da shi 800 da wani abu. To idan an fara sai haka nan, dole mu san matakin da za mu ɗauka game da farashi na mota.
Gwamnatin Najeriya dai ta yi ƙarin farashin man fetur daga naira 200 zuwa sama da naira 1,000 a baya. To amma kuma gwamnatin ta sake rage shi tun daga watan Janairun bana, sai kuma a yanzu matatar fetur ta Dangote ta ƙara rage farashin man zuwa mafi arha, inda a yanzu ya koma naira 825 duk lita daga naira 890, wato rage naira 65 kenan, wanda shine karo na biyu da kamfanin ke rage farashin man bayan wanda ya yi a watan Fabrairun wannan shekara ta 2025. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Yanzu ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
A jiya an raba maki tsakanin Manchester United da Arsenal a wasan hamayya a Premier League karawa mako na 28. United ce ta fara cin ƙwallo ta hannun kyaftin Bruno Fernandes a bugun tazara. Daga baya Declan Rice ya farke na biyar da ya ci a bana a dukkan fafatawa. Da wannan sakamakon United tana mataki na 14 da maki 34 bayan cin wasa tara canjar bakwai aka doke ta 12.
To mai magana Abdulmumini mai Manchester United daga nan yankin Garwa a jamhuriyar Kamaru. Kafal wasa ne wanda zaka iya cewa mu 'yan Manchester United dama mun yi zaton haka. Duba da Arsenal ta san mu mun santa, sannan ina tabbatar ma 'yan Arsenal da cewa su gode ma Allah, su gode ma golan su, in ba don gola ba to Arsenal da za mu iya cinta irin bol 5-1 haka.
Arsenal mai kwantan wasa ta ci gaba da zama ta biyu a teburin Premier da tazarar maki 15 tsakanin da Liverpool ta ɗaya. Tun kafin nan Chelsea ta koma ta hudun teburi bayan da Marc Cucurella ya ci ƙwallon da ƙungiyar Stamford Bridge ta yi nasara akan Leicester City. Wasan Tottenham kuwa da Bournemouth tashi suka bi da biyu, kenan ƙungiyar fararen balbelu tana ta 13 a kasan teburi da maki 34, Bournemouth kuwa mai maki 44 tana ta takwas. A jiya Real Madrid ta doke Rayo Vallecano da ci 2-1 wasan mako na 27 a La Liga. Hakan ya sa ta koma ta biyun teburin babbar gasar ta Molata Spaniya. Har yanzu Barcelona ce ta ɗaya kan teburin La Liga mai kwanton wasa da maki 57 iri ɗaya da na Real Madrid ta biyu. Sai Atletico ta uku mai 56 wadda ta barar da damar hayewa kan teburin babbar gasar ta Molata Spaniya bayan da Getafe ta doke ta 2-1 ranar Lahadi. Daga ƙarshe mai riƙe da kofi Iga Swiatek na dab da ɗaukar Indian Wells na uku bayan da ta doke da Yana Damsirika 6-0 ko da 6-2 ta kai zagaye na huɗu a minti 65.
To a gaida Muhammad Abdu, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A gaida Raliya Zubairu da ta shirya mana, sai kuma Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.